Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan. Shiri ne na tashar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online TV. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke gayyato masu riƙe da madahun iko ko kuma wasu wanda Allah ya taɓa arawa wata dama domin bibiya akan wasu al'amura wanda suke da tasiri da kuma alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Kamar yadda kuka sani, kwana 2 da suka wuce mun yi baƙi kala daban-daban a wannan tashar, kuma muna waiwaye a don tahiya akan bikin cikar jihar Zamfara shekara 24 da kafa. Kamar yadda muka yi matashiya, labarin akwai mai daɗi, akwai mara daɗi. Akwai waɗanda sun yi abin da ya kamata su yi, akwai kuma waɗanda kasawarsu ya sa muke a inda muke. Amma kamar yadda duk waɗanda muka gayyato suke ta'aliki dai, duk da haka jihar Zamfara tana gaba ga wasu jihohi da an ka ƙirƙiro mu tare da su. Amma kuma akwai jihohin da an ittifaki sun shiga gaban jihar Zamfara. Ya Allah sun yi mu tsari mai kyau ne, ko kuma suna da waɗanda adda shauƙi na ganin cewa sun aje siyasa da bambancin ra'ayi, sun ba da gudunmawa domin ci gaban jihar Zamfara. Yau kamar kullum, duk da muna dakon mai daraja gwamna, mun samu karɓar bakuncin tsohon kwamishina a jihar Zamfara kuma tsohon mataimakin gwamna a jihar Zamfara tsawon shekara 8, Malam Ibrahim Wakal Liman. Allah shi taimake ka, muna maka barka da shigowa wannan tashar tamu, wannan ɗakin namu na watsa shirye-shirye a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan.
To, ina godiya kuma ina muku barka da arziki da samu na tare da ku.
To, alhamdulillah. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan tattaunawa kacokam. Allah ya taimake ka. Daga lokacin da aka ƙirƙiro jihar Zamfara 1996 zuwa yau, ina ganin kana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya arawa dama kuma suka taka wata rawa mataki daban-daban. Ka ba da gudunmuwa iya abin da kake iya yi a matsayin jiha. Idan za a ce ka zama alƙali, wani irin hukunci za ka yi game da zaman mu jiha tsawon shekara 24? Shin mun kai ga gaɓar da ya kamata a kai, ko kana ganin har yanzu akwai sauran tafiya?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Da farko ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, shine mai bayarwa, mai amshewa, shine mai kaddarawa, shine mai ɗaukakawa, mai kaskantarwa, shine mai haɗa kan al'umma, shine mai kawo nasarori. Muna godiya gare shi ga ɗaukakawa da haɗin kai da ya ba al'umma jihar Zamfara har suka tashi suka yi yaƙin neman jihar Zamfara tsawon shekaru, tun ana North Western State har aka dawo Sokoto State, har Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari an kai Zamfara State. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda cikin iyawarsa da ikonsa ya sanya cewar muka ga Zamfara ta tabbata jiha, Gusau ta tabbata capital ko babban birni na jihar Zamfara. Waɗansu abubuwa da zan iya cewar kana faɗin Zamfara ta cika shekara 24, sai ina ta tuna yaƙi da gwagwarmayar da muka yi ta yi tun muna 'yan ƙananan mu cewa sai an yi jihar Zamfara. Tun a lokacin mulkin Shagari, Muke ta kai kawo, ana ganin tun muna sakandarin da ba mu iya jefa ƙuri'a, har muka dawo muna masu jefa ƙuri'a, har muka dawo muna ƙungiyoyi na matasa na cewar mu je mu nemi jihar Zamfara, har aka dawo ana ƙungiyoyi da club club na ƙwallo, na quiz, na competition, na debate, na me. Mu Lallai sai an ba mu jihar Zamfara.
Ana dai neman Zamfara.
Har muka kai ga lokacin da muna iya ɗan rubutu, muka har rubuta ga Gaskiya Ta Fi Kwabo, har ta kai ga ana rubuta ga New Nigeria cewa muna neman mu ma a ba mu namu kaso a jihar Zamfara. Waɗannan abubuwa da gwagwarmayoyin da aka yi, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kaddara cewa an yi jihar Zamfara, muna da rai mun gani. Tabbas a baya akwai waɗanda tare da su aka gwagwarmayar nan, waɗansu sun mutu ba su ga an yi jihar Zamfara ba, wasu sun sha zahi, wasu sun sha tear gas, wasu sun sha wahaloli. Allah Subhanahu wa Ta'ala bai kaddare su da ganin jihar Zamfara ba sai 1 ga watan Oktoba na 1996, lokacin mulkin shugaban ƙasa Abacha.
Na'am.
Da sassafe muna karatu, mun tashi muna ta wuridi da lazumi, Allah ya kaddara abinda muka yi tsakiyar dare ana ta meeting a kai ne, Allah ya kaddara ya tabbata na ganin an samu jihar Zamfara.
Gashi ko ya tabbata.
Allah cikin ikonsa, ba na manta muna zaune da mutane da yawa ana ta karatu, kawai sai ga sanarwa.
Sanarwa.
Muna buɗe rediyo sai muka ji cewa jihar Zamfara. Zan iya tunawa a lokacin Gusau ga baki ɗai ba ka iya cewa ga wani wuri inda ba buki aka yi ba, mai rawa na yi, mai kiɗi na yi, mai kabbara na yi, mai watsa ruwa na yi, wani ya watsa ruwa ƙasa ya sha. Yau gashi Allah ya nuna muna an jihar Zamfara. Daga nan abubuwa suka ƙara tashi. Aka dawo masallacin Idi ana salloli da godiya ga Allah cewa Allah ya ba mu jihar Zamfara. Daga nan ko mataki na gaba ya fara ya shigo, Jagorori waɗanda sun kai gwagwarmayar ya za a samu jihar Zamfara, tun daga marigayi Shatiman Sokoto Yahaya Gusau da saura su ɗan Madamin Bungudu, su wawa dattawanmu ga baki ɗai, su ma suka taso suka kirawo mu muna matasanmu da nuna jin daɗinsu da goyon bayansu da irin yadda muka nuna hamasar mu ta jihar Zamfara, cewa ga wata matsala ta gaba kamin ma a ce an turo mana kantoma, ita ce cewar wasu garuruwa da muke gani an yi sanarwa, Abacha ya ce an yi jihar Zamfara, capital ɗinta Gusau, ba a ce an kai ta wani wuri ba da aka yi ta nema a kai ta ko Zuru.
Sai ga kantoma.
An ce Gusau ne kenan, an cire wancan abin nan. An zo kuma an ce muna da ƙananan hukumomi 14, shin ina ne da ina ne?
An ban mutane cikin
Ba mu sani ba. Saboda haka yanzu akwai rikici a yankin Shinkahi tare da Isa, cewa shin Shinkahi na cikin Zamfara koko tana Sokoto?
An ce har da Tureta ma.
Shin Isa tana nan ko ba ta nan? Sannan akwai rikici Tureta da Bakura.
Da Bakura,
Shin Bakura na cikin Zamfara ko ba ciki? Akwai rikici a Gumi wanda shi can da
Ɓangaren Sokoto.
Cewa shin suna nan cikin koko suna can? To alhamdulillahi, rikicin ɓangaren Tureta Bakura bai yi tsauri ba sosai. Nan take aka walwale shi cewa a'a, Tureta a Sokoto, Bakura tana cikin nan.
Bakura
Rikicin da ya tsauri a wannan lokaci shine cewa na Shinkahi da na Gumi. Alhamdulillahi, abu ya so ya zama faɗa, sai aka ce ai an yi Shinkafi Local Government. To jin cewa an yi Shinkafi Local Government, nan take yan Shinkafi suka yi ta buki cewar kenan su suna cikin Zamfara, Isa ita kuma tana cikin Sokoto, an kare shi ma wannan.
Saura Gumi.
Sai an ka dawo Gumi, an ka ce to ai an yanke Kebbe tana can Sokoto ko Gumi na nan.
Sokoto.
An ka samu rikici cikin Gumi wanda dole sai da abin ya yi tsauri har kantoma ya zo ba a walwala wannan matsalar ba.
Ƙwarai ko.
Wasu daga cikin Gumi suna cewa su Sokoto suka so, wasu suna cewa a'a, Zamfara suka so. Sai da ta kai ga aka tura 'yan sanda da sojoji aka kwantar da hankali, sannan aka ce to an tabbatar da cewa ga tsarin yadda yake. An gano ƙananan hukumomin guda 14 na jihar Zamfara. Sai ga Jibril Bala Yakubu zai zo. Muka ce ya za a yi? To wannan ne muka yi ta bukukuwa inda aka tsara tarbon shi tun daga boda da gagarumin buki wanda aka yi a Ali Akil Square a wannan lokaci da ya zo.
Lokacin.
Alhamdulillah, tun a wannan lokaci Tun kamin ya zo yake jin cewa Zamfara mutane ne masu son addini, mutane masu son shari'a, fara tuntuɓar mu tun kamin zuwa mu ma san shi ba. Ka ce gwamnan da aka turo mana sunan shi Jibril Bala Yakubu, menene shawarar da za mu bashi? Ba ni iya mantawa da cikin shawarar da muka bashi cewa in ya zo ya fara yin ta'awuzi, ya yi kabbara. To Allah cikin ikon sa yana fara ko ya fara da Allahu Akbar, ya samu abin nan, mutane an ka ta jin daɗi. Aka fara wannan. Aka zo to matakin kuma gaba, ya za a samu wurin zama? Ina za a samu ofis? Ma'aikatan za su dawo daga Sokoto, ina za su zaunawa? An kai ta yin wannan. So da haka Gusau aka wayi gari duk wani mai gida biyu ƙoƙarin yake, in ma akwai iyali ne ko yara ne cikin gida guda, ya ɗan hikkai da su ya ba da aron guda ɗin. Haka an ka zo masu gonaki su ba da gonarsu domin ana iyawa a zo a yi ofis ko ginin wani abu a ciki. Muka ta samun wannan. Aka zo na biyu, za a yi a raba kuma rabon gado tsakanin Sokoto Zamfara. Aka shiga wannan rikici na gaba shi ma, cewa a yi kwamiti. Aka yi kwamitota na ma'aikata da wasu manya yadda za a yi rabon gado na komi da komi, na kuɗi ne, na motoci ne, na ofisosa ne, ya za a yi. Su ma'aikatan kowa ga fayil ɗin shi zai faɗi inda ya fito.
In ka faɗa Zamfara
in ya Zamfara yake, to shikenan, an san da cewa asalin shiga inda yake zai dawo nan. Alhamdulillah, ko su ɗin ma'aikatan sai da aka ce an ba da zaɓi, wanda ya ji cewa ɗan asalin Sokoto ne yana zaune Zamfara, inda yaka aiki in nan yaka so ya faɗi. Ɗan asalin Zamfara yana Sokoto, in can yaka so ya dawo. To ɗan tsaurin da aka samu wajen rabon gado da jayayya da son kishi. Ɗan Sokoto na kishin Sokoto sai ya ɗebo mata kaso mai yawa. Ɗan Zamfara na kishin Zamfara sai ya ɗebo mata kaso mai yawa. To wannan abun ya ƙara ma 'yan kowane ɓangare kishin ɓangaren su. Sai ɗan ɓangaren misali Sokoto da ya ji yana zaune Zamfara, da ya so ya zauna, da ya ji 'yan Zamfara na ta kokowar komi sai an kwaso Zamfara, sai ji kai shi ma to gidansu ya kasa ya koma. Haka shi ma ɗan Zamfara da a can shi ma gidansu ya kasa ya koma. Sai wanda ya riga ya zaunu a can ɗin. Akwai Zamfarawa waɗanda yake wala Allah mahaifansu sun ka je aiki Sokoto, can aka haihe su, can suka tashi, ba su san mutanensu ba a nan gida. Wasu da dama sun zaɓi su zaunawar su a can. Alhamdulillahi, wannan dai haka aka yi, aka yi jihar Zamfara. Alhamdulillahi, Jibril Bala Yakubu ya zo a matsayin shi na gwamna kantoma na soja, an kai ta yi har zuwa 1998-99 aka shiga siyasar da za a koma farar hula. Tabbas kamin nan an yi wasu 'yan zaɓuɓɓuka kamar na local government, don kamin zuwan shi an yi zaɓe na local government jihar Sokoto gabaki ɗayanta. Sannan kuma aka dawo bayan nan an ka sake wani ɗan zaɓe na local governments. Sannan sai aka zo 98-99 wanda aka yi zaɓe na gabaki ɗaya inda za a komawa ga mulkin farar hula, democracy ta dawo ta zauna. Allah cikin ikon sai kaddari aka yi zaɓe, Ahmad Sani Yariman Bakura ya ci zaɓe a matsayin gwamna. Aka zaɓi ciyamoma 14 a wannan lokaci, aka zaɓi sanatota uku, House of Reps guda bakwai. Duk aka ƙare wannan zaɓe ɗin. Alhamdulillahi, aka zo kuma aka shiga mulki a 1999 May 28. To daga nan ne kuma farar hula ta zo, aka ci gaba da abin da ake yi a jihar Zamfara har zuwa lokacin da Mamuda Aliyu ya gadi Ahmad Sani Yarima, shi kuma Abdulaziz ya gadi Mamuda, shi kuma Matawalle ya gadi Abdulaziz.
zuwa inda ake
To haka aka yi ta yi, abin da ya faru
To, Your Excellency, labarin nan mai daɗi ne, la'akari da irin kishin da kowa ya nuna da kuma daɗin da an kaji. Amma daga baya tafiyan nan kusan tana da baibai da matsaloli. Kuma ku 'yan siyasa an zarge ku sosai wajen rashin aza jihar Zamfara bisa tubalin da ya kamata a aza ta. Kuma babban matsala ta farko da aka gani shine ruguza kwamiti na wayannan na elders wayanda aka ganin su ne suka yi tsaye wajen ƙirƙirar jihar Zamfara. Wai a ina kake gani matsalar nan ta soma, kuma yanzu a wani matsayi wannan matsalar take? Matsalar shine na rashin haɗin kai. Siyasa koyaushe tana barin ku shugabanninmu wayanda Allah ya ba jagorancin mu a farraƙe kuke ko da yaushe.
Wato abu biyu zan iya faɗa. Na farko shine cewar gaskiya ina jin daɗi da duk tuna da duk saɓanin da akwai, an samu haɗin kai kan cewa jihar Zamfara ake nema. Sannan kuma lokacin da aka samu jihar Zamfarar, duk saɓanin da akwai da kuma Rawar da kowa ya taka na a samu ko kar a samu, duk an ruhe shi, an zo ana murnar ganin cewa a ga Zamfara ta tabbata. Abu biyu zan faɗa a fahimce ni da kyau, cewar a lokacin da ake neman jihar Zamfara, akwai 'yan Zamfara waɗanda ba su son a jihar Zamfara.
Kuma 'yan Zamfara ne.
'Yan Zamfara. Akwai kuma 'yan Zamfara waɗanda suke ganin su 'yan gani kashe sai a jihar Zamfara ne. Amma da an ka ce an samu jihar Zamfara, duk kowa sai aka dawo aka haɗe tare, Ya za a yi Zamfara nan ta ci gaba.
Aka zama abu.
To wannan gaskiya abin jin daɗi ne, abin murna ne. Amma in ka dawo kan cewa an rarrabu, wato siyasa ta gadi wannan rarrabuwar da son zuciya da aga wasu. Amma gaskiya abun damuwa ne ƙwarai da gaske jin cewa ba a haɗu sosai yadda an ka fara samun haɗin kan jin cewa ga an samu jiha ba, a samu wannan ci gaba.
Da an ɗore a haka Misali.
Wataƙila wannan ya faru ga fahimta ta da ɓangarora biyu. A lokacin da aka yi yaƙin nan, su Malam Yahaya Gusau, su 'yan uwa malamai da masu kuɗi da manyan gwamnati da 'yan siyasa, duk sun zo jin daɗi da murna da sarakuna mukan cewa a jihar Zamfara. To bayan an yi ta, to ko cikin manyan akwai waɗanda su ba su shiri da Abacha.
Lokacin.
Yana yana shugaban ƙasa na soja.
Yana shugaban
Ko saboda wasu abubuwan su can ya same su tsakaninsu da su, wala Allah juye-juyen mulki, wasu jagororin jihar Zamfara din wasu tsakin 'yan siyasa ne, wasu tsakin sojoji ne da sauransu. Saboda haka sun samu 'yan matsalar da dole sai suka kama kansu a kai. Kuma sai kasance cewa waɗanda akwai sai ana ganin cewa su kuma waɗannan ba su shiri da waɗannan. To kaji na farko kenan. Na biyu, sai aka zo aka shiga siyasa. Tabbas siyasa ta so ta yi zahi a lokacin tsakanin APP da PDP.
PDP.
To amma da aka yi zaɓen nan, local government 14 gare mu, sai kowa ya samu local government bakwai bakwai. Amma APP ita ta ci gwamna a wannan lokacin saboda rinjayen ƙuri'u.
Saboda rinjayen
So wannan tsakanin local government bakwai, local government bakwai, ba a rasa jayayya tsakanin ciyamoma da ciyamowa, wanda ke hatta kai ga wasu ciyamoma aka fara ƙoƙarin impeaching ɗinsu ko cire su, kamar yadda aka samu a Tsafe, kamar yadda aka samu Birnin Magaji da sauran mai kamar irin wannan.
A Tsafe. Da Gumi ma an samu wannan matsala.
So haka kuma wannan bai rasa nasaba da cewar jayayyan nan ta siyasa da son zuciya ta kai ga cewa wasu da dama daga cikin 'yan siyasa suna ganin sun fifita buƙatar jagorancinsu ko abin da za su samu ko zaɓen da za a yi masu ko mukaminsu fiye da ganin cewa za a yi al'umma ta samu nasara ta ci gaba.
Bisa ga jiha.
Amma duk wannan bai hana in ce maka lalle jihar Zamfara an ci gaba, duk da ba a kai inda mun ka so a kai ba.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo, za mu shiga zango na biyu na wannan tattaunawa. Muna karɓar bakuncin tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Wakkala Liman, a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan, kuma inda muke tattaunawa akan bukin cikar jihar Zamfara shekara 24 da ƙirƙirwa. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkanmu da dawo a cikin wannan shirin na Tiryan Tiryan. Kamar yadda kuka sani, muna karɓar bakuncin tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Wakkala Liman, kuma a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, kuma a lokacin da muke tattaunawa bikin cikar jihar Zamfara shekara 24 da kirkirewa. Allah ya gafarta malam. A zan so in ji wai wani ƙoƙari ake yanzu na ganin cewa an aza jihar Zamfara bisa tsari na abin da muke kira strategic development plan. Matsalolin da masana kuma masu kishi ga jihar Zamfara suka gani a koda yaushe shine ba zai yiwu a kirkiro jiha a batta ba aza ta bisa wani tsari ba. A ce duk gwamnan da ya zo abin da yake ganin shine daidai shi zai yi, ba wai wani tsari da ire-iren ku kuka zauna kuka ce ga irin yadda ya kamata a tafiyar da jihar ba. Ya Allah, kowace irin jam'iyya ce take bisa mulki. In ka dibi Gombe, suna da wannan tsarin. Shi yasa za ka ga mafi akasari yana da wahala shugabannin da ake zaɓe su kauce ma irin wannan tsarin. In ka tafi nan irin Katsina, suna da wani tsari wanda su dattijawan suka yi yunkurin ganin cewa duk wanda zai zo a matsayin gwamna bai kauce ma wannan tsarin ba, kuma akalla za mu iya ganin bambanci.
To, watakila zan iya ɗan shan bamba kaɗan da kai cewar ko Gombe ko Katsina ko wani wuri, Zamfara ma zan iya ce maka tana da irin wannan, su kuma can suna da irin nasu matsaloli. Duk ana iya samun irin wannan saboda lokaci ne na mulki da siyasa, ko zo zai iya jinga da yake so. Amma bai hana in ce maka akwai abin da duk yadda mutum zai kauce zai ji cewa lalle akwai abin da za a yi. Misali da zan iya buga maka, misali lokacin da aka yi jihar Zamfara, lokacin da ake gwagwarmayar jihar Zamfara, mutane na mamaki har sauran jihohi a lokacin da muke ta neman jihar tare da su. A irin Karaduwa nan cikin Katsina, irin Nasarawa Da suke ta nema.
Funtua, da Zuruma.
Zuru misali can Kebbi ne.
Eh, Kebbi.
Misali akan wannan sun yi ta neman yana ma za su yi Kainji State wadda za ta ɗebo daga Kebbi da Niger. Duk waɗannan abubuwa duk akwai su a lokacin, mun san lokacin muke nema akwai wannan. So amma mu jihar Zamfara sai muka zama muna da wata ɗabi'a daban. 'Yan kasuwanmu sun zama sun dunkule guda. Akwai irin Alhaji Bungudu, yana jagorancin su da wasu manya-manyan 'yan kasuwa irin su Umaru Sambo, irin su Ɗan Yado Shinkafi, da su Mai Buhu Gumi suwa. Duk za ka isko cewa sun haɗu Dunkule a kai.
Dunkule suke wuri.
In ka ɗauko manyan mu dattawan mu, za ga su ma suna dunkule a tahiya guda, irin su Yahaya Gusau, irin su Ali Gusau da sauran su manya suna dunkule wuri guda. Jihar Zamfara ɗaya ce ta kai ga duk jihohin da ake nema an samu duk kuma malamai su ma suna dunkule tare da su ake gwagwarmaya neman jihar Zamfara ɗin, irin su Liman Isa, irin su Abdulrahman Saketa, irin da sauransu malamai daban-daban, duk aka haɗe ana tafiya tare. In ma za a je Abuja ko za a je Kaduna ko za a je wani wuri, za a ga gabaki ɗaya an tafi akan wannan.
Dunkule ake.
To wannan ya sanya cewa duk gwamnan da aka yi da ya zo ya ga irin wannan abun, zai ji cewa eh, to dole ya san takin da zai taka a kai. So tsarin da ke gare mu a jihar Zamfara, wanda yake duk wanda ya zo babu wanda ya taɓa canza shi. Na farko, Zamfara masu addini ne, masu addini ne. Duk wanda ya zo, komi shedancin shi, komi girgiza ta yi, dole sai ya bar wasu abun da ya sani cewa masu addini muke kuma za mu ci gaba da abubuwan mu na addini.
Canza tsarin na akwai matsala.
Sannan Zamfara jiha ce wadda yake ko da an kai ta an batta a baya, ba mu da wata makaranta ta gaba sakandare illai guda ta Polytechnic Mafara Abdu Gusau, ko ita ma a Sokoto take So a lokacin nan.
lokacin.
Saboda haka an sani cewa mutanen Zamfara na buƙatar a yi masu makarantu. Saboda haka babu wani wanda ya isa zo ya canza daga wannan tsari din. An ci gaba da shi akan haka. Mutanen Zamfara 'yan kasuwa ne, manoma ne, wanda yake ko da an ka zo, ko da gwamnan Kantoma ya zo da kan shi, ba don ma an ce mai ba, ya isko mutane na alfahari da cewar noma muke alfahari da shi, sai koma kirarin mu "Farming is our pride."
A matsayin logo na jiha.
A cika kan nan. Bai isa ya canza ba daga wannan. To amma inda matsalolin suke, cewar duk wanda ya zo gwamna za ka isko ta kila yadda yake hangen yadda ya kamata a tafi abun daban. Matsala biyu ce muka samu. Na farko, kamar yadda na faɗa, haɗin kan da aka gare mu ga wancan lokaci.
Bayan
To buƙatar da akwai ta siyasa tun daga Abacha na neman ya yi tazarci a lokacin, alhali cikin manyan da aka gare mu a Zamfara akwai waɗanda yake ba su shiri da Abacha, sai aka fara samun wannan matsala ta farko kenan.
Yariman Bakura na hawa, ya yi ƙoƙarin ya yi wani elders committee. Shi ma an yi elders committee, rikicin siyasa yana APP ƙarƙashin gwamnatin tarayya ta PDP. Kuma ana ganin jayayya ce, ana son a anshe mai, yana son shi ko sai ya riƙe. To wannan kuma sai kawo matsalar elders committee din ya ɗan rabu. A lokacin Abdulaziz na gwamna, ina mataimakinsa, mun yi wani yunkuri lokacin da ni ne chairman na kwamitin Zamfara ta cika shekara 20.
20, ƙwarai kuwa.
Mun zo cewar duk wani babba da akwai a haɗu, a haɗa su, manyan malamai da aka gare mu, wasu doctors ne, professors ne, wasu manyan sojojin da aka gare mu, duk a haɗa su. Aka yi bukukuwan Zamfara ta cika shekara 20. Aka ce to daga nan a hikkai da tsarin da za a sa waɗansu waɗanda yake jagorori ne kamar kwamiti masu diba wasu abin nan. Amma mun yi nasarar cewar an fitar da kamar wani mai kama da abin da za mu ce blueprint na tsarin yadda Zamfara za ta ci gaba a kai. To aka so a yi wannan kwamitin kuma aka fara. Kwatsam bambancin siyasa da kuma abin da mun ka samu na rashin tsaro sai ya haddasa cewa laihuhuka suna ganin wannan laihin su wane ne rashin kawo zaman lahiyar ga, wasu na ganin ba haka ya kamata a yi ba, wani ganin a mai da hankali kawai a yi magana kan yadda za a samu tsaro, suna ganin ba haka ba. To wannan abin shi ma sai kawo matsala. Matawalle da ya hau gwamna, satin da aka rantsar da shi kuma muna magana da shi cewar ya kake gani za ka haɗa kan al'umma? Ba zan manta ba, yana daga cikin abin da ya ce yana son ya yi kwamiti na elders wanda yake duk wani tsohon gwamna, duk wani tsohon mataimakin gwamna, duk wani tsohon speaker, duk wani tsohon senator A tattara su wuri guda, ya kasance cewa a yi wani kamar directorate ko wani committee of elders wanda za su riƙa meeting wata-wata ko wata uku uku, suna dibin ya Zamfara zai kamata ci gaba.
Sanata ko House of Rep. Kuma su jawo hankalin shi.
Har ya fito cikin jawabin ranar da Ahmad Sani Yariman Bakura ya ziyarce shi a Government House, ya yi bayanin wannan ga yadda yake son a yi. To amma kwatsam kuma sai kuma an ka ƙara ya mutsawa ga siyasa, aka dawo ana APC, PDP, Shehi, Matawalle, Yarima, wane ne wane, duk abu kuma aka zo aka wace shi. Saboda haka abubuwan mu a jihar Zamfara, tun da ka ce tiryan tiryan aka yi, watakila da ni da kai da ku da kowa na da laihi akan cewa matuƙar ba mu sa jihar mu ita ce first a cikin zuciyarmu ba, fiye da son zuciyarmu, fiye da jin cewa sai mun kada wani, sai mun walakanta wani, sai mun anshe mulkin wani.
Wa shi sunan shirin kenan.
Masu ganin cewa ya Matawalle ya hau sai sun anshe mulkin shi, sai sun raba shi da mulkin, suna ganin jaya, shi kuma yana ganin a dole sai ya riƙe mulkin shi. To wannan abun sai kawo wani abin da na akai. Amma wannan duka da za mu dawo mu ji cewa za mu zo ranar siyasa mu buga siyasa, kowa ya nuna daurin da uwa ta shayar da shi. Amma lokacin da muka zo jihar Zamfara ko mu haɗe mu ga cewa ya za a yi jihar mu ta ci gaba. In muka riƙe wannan, ɗiyanmu da jikokinmu za su yi muna godiya akan jihar Zamfara ta ci gaba.
To malam, muna maganar jihar da ta shekara 24. Idan ka dubi shekaru 8 daga baya, Allah ya jarabe mu da matsalar tsaro. Kai ka yi rawa, ka taka rawa irin wadda kana ɗaya daga dai cikin mutanen da aka ganin cewa duk hanyar da za a bi a dawo da zaman lahiya a jihar Zamfara lokacin kana mataimakin gwamna, Allah ya sani ka yi ta hanyar damar da an ka baka. Abubuwan nan ba su ƙare ba. Zuwa gwamnatin nan dai, Allah ya sani shi ma ya yi iyayen shi kuma an samu sassauci, amma dai har yanzu ba a rasa matsaloli nan da can. Kuma matsalolin nan har yanzu ana ganin siyasantar da sha'anin tsaro na da tasiri ga matsalolin nan. Wai a ganin kamalan, ya za a magance matsalar rashin tsaron nan na jihar Zamfara? Domin sai an magance matsalar tsaro za mu tunanin wani tsari wanda zai ciyar da jihar Zamfara gaba. Ina kake ganin matsalar take?
To, alhamdulillah, muka ce tsaro, tsakanina da Allah ina da imani da yarda da cewa babu wani jagora wanda zai ji daɗi a ce ana zubar da jini ko al'ummar shi ana sace su ko al'ummar shi ana kashe su. Babu wani jagora zai so wannan. Ko da ya sa siyasa ko ya siyasantar da shi, na yi imani da cewa ba jin daɗin shi ba ne a ce yau ana kashin al'umma, matuƙar akwai imani a cikin zuciyata. Ina da wannan imani ɗin ƙwarai da gaske. Abin da ka faruwa na tsaro da abubuwan da muka gani, ni na ɗauka cewa yanzu a Najeriya ina jin cikin raina, Allahu a'lam, watakila ina iya kuskure, amma ina ji cikin raina yau ina cikin ɗaiɗaikun da watakila sun fi kowa sanin matsalolin ga Yadda suke da inda suke da kuma iya ba da shawarwarin yadda za a kawo misali ƙarshen su. Amma sai kasance cewa sai ka ba da shawarar nan ka kulla na wani ce walwale ta. Wala Allah wani abu da wani zai yi bai son ya ga ana kashin jama'a, bai son ya ga ana zubar da jini, amma tunani ne ya karanta shi, bai san da cewa wannan ɗan abun da zai yi ba don wata buƙata ta yi ta siyasa tana iya lalata wannan zaman lafiya ne. Sau haka mu a jihar Zamfara tabbas dukkaninmu musulmi ne. In muna iya cewa akwai waɗanda ba kiristoci, waɗanda ba musulmi ba, wataƙila ba su kai kashi 1 bisa 100 ba akan wannan.
Gaskiya percentage ɗinsu ko
Kuma sannan ba su ne matsalar tsaron ba. Wa mu ne masu musulmin nan, masu sallan nan, masu kabbaran nan, ko Fulanin ne, ko Hausawan ne, ko Bare Barin ne, ko Zamfarawan ne, ko haka dai za ka isko waɗannan abubuwa. So ashe gwamnati in tana da kyakkyawan tsari, a lokacin da ake ta wannan kashe-kashe mun ji abubuwa daban-daban. Na ta bayanonan wannan tun lokacin da nake mataimakin gwamna da ina jagorancin kwamitin tuntuɓar kowane ɓangare.
Shugaban kwamiti na
Saboda haka yau na san da cewar waɗannan matsalolan matuƙar an ka tashi tsaye an ka so a kashe su, ni har yanzu ina da imani cewa ana iya kashe su, ana iya kawo ƙarshen su. Na san a lokacin da ni jagoranci wannan, na san tabbatar da cewa na yi lissafin kwana ɗai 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 wata 8 da ban san an ce an sace wani mutum guda ba A jihar Zamfara.
a Zamfara.
Ban san an ce ga wani gari da an ka kai hari ba a jihar Zamfara. An yi wannan wata 8 cur a kai. Cikin wata 8 ɗin nan na san da cewar an taɓa cewar ga wani sa ko guda ne ko uku an ce an sata, bai hi awa 1 zuwa 3 ba an ka gano inda an ka sace su da wanda ya sace su, aka kamo shi aka miƙa ma jami'an tsaro. Cikin watan nan 8 mun samu cewar hatta 'yan Boko Haram sun shigo, waɗansu ka riƙa muna, aka je aka kamo 'yan Boko Haram ɗin da makamansu aka miƙa ma sojoji. Cikin watannin nan 8 na san da cewar masu makamai tsakanin AK-47 da wani na halbin jirgin sama da wani na ƙerar gida, an ba mu makamai fiye da 4,600 ko 700, ban yi tunawa na ɗan shafa. Suka zo gasa an miƙa su, muka miƙa, aka miƙa ma sojoji, aka yi buki, hatta Majalisar Ɗinkin Duniya da wakilanta aka zo aka ƙone su ana. Amma kwatsam aka zo abu ya koma ƙasa. Ya wannan abu ya faru ne? To ni ina ganin cewar abu ne da ya kamata cewar a dawo waɗanda a jagorori wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba mulki tun daga Buhari, a zo a tsakani da Allah a bincike a gano me ya kawo wannan lalacewar wannan abu, kuma ya za a magance shi. Ba abu ne wanda yake za ka fito yau gidan jarida ko ne abin da cewa shine za a faɗa ba akan wannan. Amma na yi imani da cewa yau tsakanin shugaban ƙasa da gwamnan jiha da jami'an tsaro da sarakunanmu, in aka haɗa kai, ina sa ran in Allah ya so ana iya kawar da waɗannan
To malam, abun nan ya kawo wani nau'i ma yanzu mutane ake sata. Maimakon dama da zaka je hari an kashe mutum 50 nan, mun shaidi wannan tare da kai kana mataimakin gwamna, irin aika-aikar da aka yi 'yar Galadima Kizara. To yanzu dai abun ma ya dawo an maida abun kasuwanci. Zai ka ji ma ana cinikin sako mutum yadda ka san ana cinikin dabba. So a ganin ka me ya kamata a yi? Aƙalla dai ya zan ko da ba a bar talaka komi ba a jihar Zamfara ko a arewacin Najeriya, kila za a dai iya bashi ya zan yana iya zuwa nemo abinci ya dawo.
To dokta, zan iya ce maka yau in muka diba gwamnati tun daga ta tarayya har ta jiha, a lokacin ke gwamna na ba gwamna ke mataimakin gwamna, na ba gwamna na shawara cewar constitution da dokokin ƙasa mutum ne yesu ba wahayi ne daga Allah ba, ya ba da kafa daban-daban. Ƙarƙashinsa ba ka da iko yau kai soja ko kai ɗan sanda ko kai SS, amma kana da damar yin office na security. Ƙarƙashin office ɗin na security akwai waɗanda kake iya samarwa wanda za su iya samun maka labari na sirrin da za ka iya samun bayano na abin da ake yi.
na sirri,
Duk ɓannar gada aka yi ta yi daban-daban, tsakanin da Allah na fahimci cewa maɓannata ba abin da ka lalata ɓannarsu irin abin da zan iya ce maka sanar da su an ga abin. Misali yau da za a ce maka sun shirya, in kana da ɗan tsaron ɗan leƙen asiri zai faɗa maka gashi yau sun shirya za su kai hari a Anka gobe, suna nan suna taro wajen Mayanci misali. A ce an samu ɗan labari, sai a ɗan jefa musu cewa kai wani an ji cewa za ku kai hari Anka gobe.
To ka ɓata harin, ba za su kai shi ba.
Saboda sun san ana tracking nasu.
Abin nan ne. So wannan ya sai nake cewa in ka dawo ka dibi daga gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha, in yau suka ta samar da irin waɗannan 'yan leƙen asiri, yau gwamnatin tarayya ka dawo ka dibi kuɗin da an ka ta kashe da sunan corona, ka dawo ka dibi an power da kuɗin da aka ta kashewa, an ba mutane tsawon shekaru 30,000, an taimi an taimi. A ce yau gwamnati waɗanda ba su da aiki da a gare mu, waɗansu sun gama university, waɗansu suna diploma, waɗansu suna da mi, menene zai rage ma gwamnati yau a ce kowace local government an ɗauki mutum 1000 ma aiki ana iya ɗauka ta misali, don saboda a kai ƙarshen wannan ga abu. Ana ya ce eh, an ɗauke su ba ba su makamai da sauransu. Eh, ba makamai za ka ba su ba. In ka ce soja ko ɗan sanda, a ce gwamnati ta ɗauki SS ga sanan zube, a yi training nasu ne da za su ba da labari, su preempting ɓannar da za a yi. Wallahi ina tsammanin cewa za a yi ta maganin ta. Na farko kenan. Sannan na biyu, da yawa yanzu babu inda za ka je, tsakani da Allah, babu inda za ka je wajen jami'an tsaro ko kuma abin da ke da alaƙa da shari'a baka samu wani wanda yana da hannu wanda an ka kama ba. Misali, in ka zo yau wajen CP ko IG, sai kaga ko da yaushe suna nuna gashi yau sun ci nasara sun kama barayin shanu kaza, har a nuna waɗansu, wani har ya zo ya faɗi su ne sun kai hari wuri kaza, su ne ka kawo makamai kaza. In ka zo wajen SS akwai su, in ka zo kotuna akwai su, in ka je gidan yari akwai su. Shin har yanzu mutum nawa an ka yanke ma hukunci? Ga wane nan wanda ya kashe su wane da wane da wane da wane, an yanke hukunci, ku zo jama'a za a kashe shi ku kalla. Ba mu da wannan hakan wannan. Sai haka waɗannan abubuwan kaga kenan ba a yin hukuncin akan wannan. Sannan na uku, da yawa asasin wannan abu ga fahimta ta akwai zalunci da danniya da wasosun dukiyar al'umma. To matuƙar ba a bar wannan ba, ɗan talaka ne ya tashi cikin ɗari da zahi, cikin wahala, wani ko slippers baya da je firamare, wani ko karyawa bai yi, in ya samu zafahi da kai uwaye ne su kai shi, ya je da ketattun kaya, ya yi firamare da kai, ya yi sakandare da kai, ya je university ga da wahala, ya dawo da takardu yana ta yawo bai da aikin yi.
kuma
Ya ga ga dan wane can don uba ne yana wani babba.
Ya je Ingila ko
ya je waje, sannan ya dawo yana musu alfahari, yana yawo da motoci, sai dai su bi shi da gudu suna sai kai babu kamar ka, ran kai daɗe, kaza kaza kaza. So wannan sai ya ji cewa duk yana jin haushin kowa. To in waɗanga abubuwan ba a gyara su ba, to akwai matsala gaban mu. Sannan zalunci da danniya, mutum ne yau ba ƙauyen da yau in ka isko zuga cikin Fulanin ga wani bai iya ko Fatiha ba ga addini, bai iya basin min araba ga karatun Arabiya, bai iya ABCD ba ga karatun boko, amma ya an kai ya samu AK-47, ya an kai ya samu albarusai, ya an kai ya samu mashin an ka zuba mai mai, ya an kai san inda zai kai hari.
Kuma zai iya buɗe ta ba karatun boko.
Saboda ya zauna jin haushi, an zalunce shi ɗaya, an anshe mai dukiya ta yi, an anshe mai mata ta yi, an saci dole sai ya kawo kuɗi. Waɗannan kissoshin da aka gare mana cikin rahotanninmu da muka ta bayarwa na irin waɗannan zalunci da daniyar da aka yi ta yi, ko ka isko wani alkali ne aka haɗa shi, ko ɗan sanda ne, ko sarki ne, ko wani babba ne, ko wani ya zo ya anshe gonakin mutane, wannan jin haushin abun sai ya ji to shi kenan shi kowa ya mutu.
To malam, kamin mu je hutun zango na ƙarshe, zan so mu yi bibiya akan wannan matsalar na kwamitin tantance matsalar tsaro da gwamnati mai ci yanzu ta sa ƙarƙashin tsohon Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya. Na san an sa wannan kwamitin ba tare da la'akari da bambancin siyasa ba. Idan ka dibi ko composition na kwamiti din, akwai 'yan APGA ciki, akwai NNRM ciki, kuma wannan shi ya nuna gwamnati a lokacin da aka yi setting kwamitin nan, to ba a tsaya kawo siyasa a cikin tsarin nan ba. Idan akwai damuwa da al'ummar jihar Zamfara suke da ita yanzu, shine rashin sanin matsayin gwamnati game da rahoton nan da an ka ba da. Na san las a gidanka mun taɓa hira kace yana da kyau still a ba gwamnati uzuri, kila akwai abin da ake bibiya wanda ya hana a ɗauki mataki na aiwatar da shawarwarin mutanen nan. Malam, matsalolin nan ga sunan suna dawa, ga gwamnati da rahoto a gabanta, babu magana ta siyasa. Me ya kamata a ce gwamnati ta yi? Domin ni ina ganin rahoton nan, in Allah da in za a bi shawarwarin nan, to kila kashi 40 cikin 100 na matsalolin nan ana iya rage su. To har yanzu mun kasa sanin matsayinmu na al'ummar jiha me rahoton nan yake ciki. Shin ana ka gani me ya kamata a yi?
Wato dokta, ina iya tuna maka da cewa kana magana da hamasa, abin da muke cewa emotional, gajin cewa sha'awar ka da kishin ka jihar Zamfara, ina yaba maka da wannan.
Na'am. Na'am.
Da yawa shi ko jagora mai ɗaki shi sai na ɗakin sake masa yoyo. So bayan Allah nan, kamar yadda ka ce, an kafa kwamiti, babu tsara, sun ba da rahoto, an ba gwamnati. Har yanzu har gobe ina cewar abu biyu, cewar gwamna duk wanda a jagora ba so ne ba ne, ba jin daɗi ne ba ne a ce ana kashe mutane ko babu tsaro a mulki ne. Na biyu kuma shine cewa duk wanda a gwamna ka ba shi dama ta ƙila kai akwai abu da ba zai faɗa maka ba wanda ya shafi tsaro ne akai.
Na'am.
Babu wani yaƙi duniya da ya ƙare ba da sulhu ba.
Ƙwarai ko.
Yau idan ta kai ga cewar a ce 'yan Taliban da Amerika ta gama yaƙarsu, an kai gwabza, an kai mi, yau su ne a can Amerika ta tilasta Afghanistan a zo ƙasar Qatar, Doha, a yi sulhu da su, suna ma Amerika iko.
A yi sulhu.
Amerika tana cewa yi koyi hankuri da ku zo dai mu tattauna akan wannan.
Kaga.
Yau duk yaƙin da aka yi ta yi da gwabzawa a Syria da kashe-kashe, ta kai ga cewa yau ana ganin ISIS da wane ne za a iya zaunawa a yi sulhu. In mun ka dawo nan Najeriyar mu, ka dibi yaƙin basasa da aka yi da su Ojukwu.
Da sulhu aka ƙare shi.
Uwayenmu yadda an ka kashe su, waɗansunsu a kwashe su, ta kai ga garuruwanmu a dibi duk jakkan da akwai a kwasa domin a sa su gaba, ko da bom ne ya tashi, ya tashi da jakkai kamin sojoji su ci gaba. Amma Ojukwun nan sai da ya zo Sokoto, muna ɗalibai muka tarbai, an yi sulhu. Ya zo Sokoto mun ka bi shi da gudu, ana ɗaga tuta ana jinjina mai, sulhu an ka yi mun yaye ma akai. Ashe duk komi ne yana tafiya akan wannan. So matuƙar mutum zai dibi suwa ne ɓanna sun kai, babu ja da baya ga ɓannarsu.
Mm.
To har yanzu baka kashe ɓannar ba.
Na'am.
Ka diba ka ga cewa to hukuncin da za ka yi masu ba zai jawo ɓannar da ta ɓannar da sun kai yawa ba, ko mene ne ya kamata ka yi.
Na'am.
To wannan shine aikin gwamnati. Mutane ne sun yi rahoto, kwamiti ya yi aiki kyakkyawa, ya gano ga kuskure wuri kaza, wuri kaza, ga yadda ya kamata a yi. Wannan shine misali da zan iya baka.
Na'am.
Dakta, da yawa wani nakan ci mutane ba don na so faɗin irin waɗannan maganganu ba.
Maganganu.
A lokacin da yake jagorancin abubuwan nan na tsaro da sauransu, duk wanda za ka iya ce ma ɗan sa kai ko jagororinsu da jihar Zamfara gwaraje ne da sun yi gwagwarmaya gwargwado yadda za ka iya cewa.
Na'am. Mm.
Amma sai ta kai ga cewa duk mun zauna da su sun yarda da cewar su a zo a yi sulhu da Fulanin ga. Fulanin da akwai, duk waɗanda akwai, mun yi ƙoƙarin jawo su, mun zauna da su cewa sun yarda a zauna a yi sulhun ga.
Na'am.
Mun yi wani lokaci da suke ta ba mu makaman nan.
Da kansu.
Allah ya sani cewar ban taɓa riƙa wani makami ko guda hannuna ba. Ban taɓa yarda a kawo ko makami ko bakin gidana ba. Sun kawo to ku wuce da shi can wajen sojoji a kai shi. A rubuta cewa wane wane ya kawo makami kaza.
Ya kawo kaza.
Ga suna sojoji ko a shi. Wani lokaci sai muka zo, to an zo yanzu an samu zaman lafiya watanni babu komi.
Na'am.
Me ya kamata mu yi? Sai ni ce musu abin da muke nema gare ku yanzu. Ku na tabbatar da ba ɗayanku da ke ƙera AK-47, kawo muku su akai.
Ƙwarai ko.
Babu ɗayanku da adda albarusai, kawo muku su akai.
Kawo su ake.
Babu ɗayanku mai fetur ko gidan mai, kawo muku akai, sayan muku akai. In kun anshi kuɗi kuma ko shanun mutane wasu kuka kai mawa can suna ajiye muku ko su sayar muku.
Sosai. Abun ya zama network.
To yanzu su waɗannan muke son ku faɗa mana. In kun faɗa mana su domin mu magance abin baki ɗayan shi.
Na'am.
Suka shiru, su suka ce to in ba su sati 2. Suka je bayan sati biyun kuma wakilan suka dawo mani. Suka ce mani sun je sun tattauna. Sun yarda za su faɗa mana duk wani babba da adda hannu. Daɗa ko ɗan siyasa ne ko jami'in tsaro ne ko sarki ne ko wane ne, sun yarda za su faɗa mana. Amma da sharaɗi. Ce me sharaɗin ku? Sharaɗin cewa yadda an kai sulhu da su, su ma waɗancan za a sulhu da su.
To.
In an yarda da wannan. Ni ce don me za ku ce haka? Suka ce saboda su sun kai suna wajen riƙa makamai da wajen kashe-kashe da halbe-halbe. To waɗan tsakanin su Fulanin wasu wasu akwai rarrabuwar kai.
Na'am.
Idan ba a yi sulhu da ka kawo musu makami ba, su suka mika makamansu, waɗancan aka ce a kama su za su iya ba maƙiyansu makamai su zo su yaƙe su, ba su yarda da wannan ba. Tabbas da jami'an tsaron duk da muke mitin na ce to mun yarda. Mun yarda da wannan.
Su ma sulhu za mu yi da su kamar da muka yi da ku. Suka ce to mu ba su sati guda.
Again.
Again za su je su kawo man sunayensu. To dokta, abin da zan faɗa maka, wannan shi a meeting ɗina na ƙarshe da su. Kamin satin kawai sai an kace ana kira na wajen meeting. Ba zan faɗa maka kowane meeting ba ne. Ina zuwa saka ce mun babu sauran sulhu, an yanke hukunci, ba a yi, ba a yi. Sun shiru ni ta mamaki. Sun tuna wani babban jami'in tsaro ya ce mana abubuwan nan na tsaro A kan hankali, ana yi da yawa a cikin shi.
Ka bi su a hankali.
So waɗannan abubuwa ɗin, so ashe don ka ba gwamna rahoto ba abu ne wai kawai ka zo ka ce to gwamna yana jiran ka, kori sarki ne, kama kwamishina ne, kamar shi gwamnan in ya zauna ya saurari security report, ya saurari abubuwa yadda ya da abubuwa ke tafiya, zai ganin cewa shi dai buƙata ta yi A zauna lahiya.
Gaskiya. A zauna.
To ya za a zauna lahiya nan? To wane bari zai iya kiran shi, wane kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ga kuma hujjojinmu. Da kan ce na yadda, wallahi na yi, amma kunji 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 kunji, bayan tuba ta zan taimaka muku kaza da kaza da kaza kaza. Wataƙila ya samu irin wani, Allahu alam.
Allah ya sa.
Ba ina son in kare gwamna ko gwamnati ba.
Bayanin kamar bayani ne wanda Kuma magana ta gaskiya ni kenan.
Shehi ni sanin abin da ya yi. Sanin abin da na karana. Allah ta'ala Allah ya kare shirya.
Tunani na ya canza. Masu kallon mu, za mu je hutun zango na ƙarshe. Idan muka dawo za mu shiga matsa magana ta ƙarshe wadda kuma na yi ƙwarewa harkar sha'anin bibiya akan ci gaban shari'a ko akasin haka a jihar Zamfara. Ko da ka ce mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sage magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kai aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Mu barkamu da dawa a wannan zango na ƙarshe na wannan tattaunawa da muke da tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Wakkala. Kuma muna tattaunawa ne akan waiwaye adon tafiya, bikin cikar jihar Zamfara shekara 24 da ƙirƙirowa. A Allah gafarta malam, in akwai wani bagire wanda aka aza jihar Zamfara akan shi kuma ta yi suna, wanda kusan in ce da kai Allah ya amfani lokacin gwamna Ahmad Sani Yarima ka saka tubalin kafa wannan foundation din, shine sha'anin harkar shari'a musulunci. Ya zuwa yanzu mutane da yawa kowa na da tashi fassara yanzu da yake matsarin shari'a jihar Zamfara. Akwai masu ra'ayin cewa siyasa ta sa ta yi tasiri wajen lalacewa ita yadda ake aiwatar da tsarin shari'a. Wasu na magana cewa ai tun da Yarima ya gama gwamnati ita shari'a shi ya zo da abu shi ta tsaya nan. Ana yin wannan da ya ce kawai shari'a ta siyasa. Wasu na ganin ma rashin ba da muhimmanci da ma kuɗaɗe ga hukumomin shari'a ya kawo jakka baya ga sha'anin harkar shari'a. Yanzu ka dibi irin Hizba a lokacin ku da yanzu, za ka yi mamaki wace irin Hizba ake yi. Misali, in ka ɗauki Shari'a Research and Development, in ka ɗauki anti-corruption, in ka ko recently Sani Shinkafi yana magana cewa hukumar ga ta anti-corruption mun san tasirin ta a da da lalacewar ta yanzu.
Malam, me zaka ce game da sha'anin shari'ar Musulunci a jihar Zamfara? Shekara kusan sama ga 20 da fara ta.
To, muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ko muna roƙon Allah ya karɓi ayyukan da muka yi na ƙwarai, ya yafe kurakurai waɗanda muka yi. Shari'ar Musulunci a jihar Zamfara tun daga 1999 a cikin October, 27 October aka ƙaddamar da ita, amma fara aiki da ita aka fara cikin January na 2000, Cikin Ta shekara ta 2027 ga watan January.
2000. shekara ta 2000. Na'am.
Ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ni ne na farkon da zaka iya cewa kwamishina
na ma'aikatar
na ma'aikatar lamuran addini mai kula da abubuwan shari'a a lokacin wanda zaka iya cewa a jihar Zamfara kuma aka ce duk Najeriya baki ɗaya. Akwai ƙalubale da an ka dage an ka riƙe lokacin aka ci gaba da shi a kai. Na farko, jihar Zamfara sai ta kai ga mutane na sha'awa ga shari'a daidai wannan lokacin, amma ba dole ba ne ya kasance cewa sun fahimce ta da kyau. Sannan a wannan lokaci ɗin an bi fito da tsarurruka. Waɗannan abubuwa ba rana guda kawai aka zo aka yi su ba. In ka ɗauki ma'aikatar lamuran addini, sai aka yi zakka da waƙafi domin ya kasance ana ta taimaka mutane.
Na'am.
Shine sai aka kawo anti-corruption domin a ga cewa an hana sace-sace, ana ganin cewa Idan har wanda zai je ya sata sa za a yanke mai hannu, to ma'aikaci wanda zai saci miliyoya, ya kamata a ce an ɗauki mataki akan wannan.
kuɗaɗen al'umma.
Daga nan sai aka ce to a haɗe ta da ba kawo complaint na jama'a, sai koma kamar tana tare da public complaint.
Public Complaint.
Sai bayan shekara 4 ne sai aka yi Public Complaint Commission. A lokacin babu wani Hisba, a lokacin Joint Aid Group for the Monitoring of Sharia, kamar 'yan agaji ne na ƙungiyoyi.
Joint Aid Na'am.
Babban gurin mu a wani lokaci sai muka ce to dukkan ƙungiyoyin addini da a gare mu suna da 'yan agaji, su ba da wakilai, sai suna diddibawa su ga ya ake aiwatar da shari'an nan, suna diddibawa su ga gidajen giya, gidajen karuwai, gidajen caca, gidajen mi, aka ce an kashe su.
Na'am.
Da yawa waɗanda ba su sani ba, kamin nan sai da muka yawo, babu ƙaramar hukuma ko wani ɓangare da za ka iya cewa wani babban gari wanda ba mu shiga ba a lokacin, mu ji gidajen karuwai nawa akwai, in akwai su, mata nawa ne akwai. Ba kuma lokacin ba cewa mun kai ba rana guda muka ce kai a sake karuwanci, kai a sake giya, a'a.
Amma dai kun sanya ido domin
Kawai mun ce muna da gurin kowa ya sani daga rana kaza babu sauran karuwanci, babu sauran shan giya, babu sauran caca, babu sauran kaza. Amma masu yi ku ku. Wasu sun ta ganin malamin a wani lokacin, don me za mu ci haka? Muka ce a'a, ai ba abin nan rana guda. A lokacin zagaya muka yi ta yi, sai da muka ɗauko statistics, duk gidajen giya da akwai jihar Zamfara, duk gidajen karuwan da akwai jihar Zamfara, duk yawan matan da akwai jihar Zamfara. Sannan daidai wannan lokaci muka ci gaba da zagaye ana wa'azi, ana wa'azi. A lokacin da muka ƙaddamar, kamin implementation ko kuma aiwatarwa, sai muka ce to duk kuma wadda ta ji karuwa ce ta tuba tana son ta yi aure, ta zo, za a taimaka mata da kayan ɗaki da wani abun ta je ta sana'a. Duk wannan a ga cewar dai an fito da hanyoyin da za a taimakawa abubuwa sun tafi daidai.
Na sulhu dai waɗanda
Kaga kenan ba rana guda aka yi wannan ba.
Ƙwarai.
To da aka zo da sha'awar nan da wa'azuzzukan da aka yi ta yi, sai aka samu haɗin kai ga dukkan malamai da masu addini cewa abubuwan nan to a ci gaba da yin su. So dole ne sai an ta samun kurakurai nan da can. Alhamdulillah, kurakuran nan dai ba su hana abun ya ta ci gaba ba. Har aka yi shekara 4, aka zo daidai shekara 4n kamfen ya zo. Dole kowace jam'iyya za ta soki wata jam'iyya ne akan wani dalili. To wannan abin shi ma ya so ya kawo 'yan matsaloli akan cewa su ganin shari'a ba ta gaskiya ba ce, su ce almubazzaranci aka yi da dukiyar jama'a, kyauta aka yi ta yi, ana watsa kuɗi ga masu addini, ana mi, ana mi da sauransu.
Ana ta wace dukiyar
To duk wannan dai Allah ta'ala cikin ikonsa ya sa shekara ta 2003, 2003 aka sake cin zaɓe. To wannan akan haka aka tsaya ana tsatsara abubuwa zuwa 2007. Aka ƙara faɗaɗawa. To siyasa da wasu abubuwa da suka faru sai fara kawo rauni. Rauninmu na cikin gida kamin rauninmu na waje. Rauninmu na cikin gida, siyasar da ta fara tasowa, sai aka fara cewa Yarima matsayin shi na gwamna yana neman shugaban ƙasa. Najeriya gaba ɗaya zai nema. To ya za a yi? Sai an jawo Musulmi, Kirista, makaɗa, dawa dawa. To wannan abun sai fara kawo rauni ga aka shari'a tabbas.
ga ita
Na biyu, daidai wannan lokaci kuma Duniya a wannan lokaci ana ji sosai da 'yancin ɗan adam. Ana ganin 'yancin mu ne mai shari'a sai mun yi ta. Kwatsam sai ga September 11 wadda aka kai ma America attack, wadda aka yi mata hari.
Hari.
Daga nan sai aka ce ko Taliban, abin nan, Al-Qaeda ta fito.
Na'am.
Gwamnatin Taliban Afghanistan. Aka zo yaƙi a Iraki.
Ƙwarai 2010.
Wannan abun sai ya canza gabaki ɗai abin da za mu iya cewa sautin wa'azi, sautin da'awa.
Na'am.
Yadda ake kira da ka yi wa'azi da tsima, dole wannan abun sai rage a kai.
Ana tsima mutane.
Saboda duniya gabaki ɗaya ta dawo tana yaƙar duk wanda zai fito ya ce ko addini na ko a mutu. To ya za ka fahimtar da shi cikin hikima? Hikimomin da Allah Ta'ala ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikima, dole hikimar na ayi amfani da ita wajen rage karsashin abun da za a yi. So kwatsam bayan nan kuma sai ga kuma fitina ta faɗo mana cikin ƙasa. Ita ce ta Boko Haram. To wannan abun kuma sai ƙara yamutsa wasu abubuwa gabaki ɗaya. Da a Zamfara lokacin aka fara ƙawatar da shari'a ana yi, ta kai ga mutane daga kowane garuruwa suna zuwa. Wani ma ya yi hijira ya ce garin da yake ba a shari'a ya dawo ne ya zauna. An samu Yarbawa, an samu Kanawa, an samu 'yan Maiduguri, an samu 'yan Bauchi, an samu duk sun zo sun zauna a kai. Ana ta yin abubuwa na addini da malamai da sauransu. To sai ga wannan abun ya faru. Sai koma cewa yau da an ce wani ya zo da gemu ne da rawani yana wa'azi, kawai sai ka ji an ce jami'an tsaro suna zargin ko ɗan abin Boko Haram ne a kama shi.
Sai Gaskiya.
To wannan abun kuma sai ƙara raunanar da abubuwan da ake ciki.
Na'am.
Tabbas abubuwan siyasa sun shigo ciki suka abin nan ɗin yamutsa abubuwa.
Na'am.
Haka kuma raunin da aka yi ta samu na ɓangaren su ma alƙalai a lokacin da aka fara mun kawo tsari ana ta training da retraining na alƙalan shari'ar musulunci da dibawa. 'Yan Hisba na iya zuwa har su sa rikoda su ɗauka in an samu kuskure a gyara. Ana iya kai ƙarar alƙali a majalisar malamai a diba in ya cancanci kore a tura ma hukumar JSC ga laihin shi domin a kore shi ko a hukunta shi.
JSC.
Waɗannan abubuwan da su suka fara caccanzawa. To wannan abun ya kawo rauni shi kan shi.
Na'am.
Hisba tsakanin da Allah ni ban ɗauka ta yi rauni ba. Ban ɗauka kuɗin su sun ƙasa ba. Amma waɗannan dalilan da na faru.
Na'am.
Sannan shi ko ɗan adam kullum yana ƙara shekaru, rauni na ƙara shiga tai.
Suna daga cikin.
Ni da ra'ayina ne kullum a samu sabon jini na matasa suna shiga, wanda kuma suka tsufa ya kasance cewa har ritaya ana yi. To duk wanda ya kai ga lokacin ritaya shi ma ya kasance cewa sai a bashi daidai shi political appointment ko kuma wani abu mai kama da irin su.
Na'am.
Ko 'yan agajin da akwai su ci gaba da aikinsu na agaji irin yadda aka fara a kan wannan.
Ana.
So waɗansu abubuwa ne gaskiya duk sun ta kawo tasiri na raunin shari'a. Amma akwai wasu abubuwa da suke kawo wa cewar ko a ce saboda wata doka da muke ce ma Law Number 7 ta hana waɗanda ba alƙalai ba yi.
Na'am.
Ni sai in ga cewa waɗanda ke faɗin wannan ba su fahimci tsarin da aka ɗauko ba wannan lokacin.
Na'am.
Saboda babu abin da ya hana mutum samun promotion ko wani abu.
Ƙwarai.
Sannan duk alƙalan da aka gare na magistrate da aka gare mu, dukkaninsu sani na dai har yanzu babu wanda ba musulmi ba.
Mm. Ƙwarai kuwa. A Zamfara dai.
Saboda haka doka ga kawai abin da ta ce musulmi da musulmi a kai shi kotun shari'ar musulunci. To me zai hana in kana ka yi karatun lauya, ka yi mai digirin ka, ka yi mai ka zo ka zama alƙalin shari'ar musulunci? Duk promotion za ka samu, za ka samu up to Supreme Court.
Ƙwarai.
Wanga yanzu wanda a shugaban alƙalan Najeriya baki ɗaya a Tanko, asali alƙalin shari'ar musulunci ne.
Tanko. Okay.
Kamin shi na Supreme Court an yi Saifullahi Muntaka Coomassie, an yi suna nan da yawa wanda ke duk alƙalan shari'a ne suka da samun promotion suka kai ga zama can sama.
Ƙwarai kuwa. Zama kotun ƙoli.
Sai ka babu abin da zai hana alƙalin shari'ar musulunci a samu lauya wanda daga nan zai samu promotion har ya kai ga zuwa Court of Appeal, har ya kai ga zuwa Supreme Court ma.
Mm. Mm.
Babu wanda zai hana waɗannan abubuwa ɗin.
To daga ƙarshe malam, zan so ka yi tsokaci akan wata dambalwa ko kuma rikita-rikitar siyasa tsakanin gwamnatin da a sama yanzu da gwamnatin da ta gabata, wadda muna ganin wannan abun zai jawo karkatar da hankalin gwamnati wajen yaƙin gwamnatin da ta wuce.
Allahu a'lam.
Mafi akasari wasu na da ra'ayin cewa ya kamata a gaɓar da ake a ajiye maganar zargin wane ya sace kaza, wane ya kusan yanzu abin da ya karkatar da hankalin gwamnati kenan. Wannan kwamishinan ya zo ya ce an wawure biliyan 100.
Wannan ya zo ya ce ba mu yi kaza ba, wannan ya ce ku kai mu kotu. Hankalin gwamnati ana ganin gaba ɗaya ya koma ga maganar zargin wane ya sace kaza, za mu kai wane kotu. Ana ganin al'umma a ba su abin da suke so na ɓangaren kyakkyawan shugabanci shi ya kamata a yi yanzu, ba bibiyat wane ya sace kuɗin kaza ba, wane ya awon gaba da biliyan kaza. Wannan dambalau ana ganin tana ɗaya daga cikin matsalolin da za su hana ma gwamnatin nan concentrating ga sha'anin harkar shugabanci. Kai a naka gani, matsayinka yanzu na elder, ba siyasa ba, me ya kamata a yi domin shi dai talaka idan ana wannan shi zai cutu?
Wato ni abin da zan iya ce maka, in an ce gwamnatin da ta wuce ina cikin ta, in an ce gwamnatin da ke cikin yanzu ina cikin ta.
Kana cikin Ta, to kaga.
So ina taka tsantsan ƙwarai da gaske, amma wannan bai hana in ce tsakani da Allah, kamar yadda mun ka faɗi, abin da ya kawo lalacin tsaro akwai zalunci da danniya da sata da wawar dukiyar jama'a.
Ƙwarai.
Duk wanda ya ci ya ama yake. Na sha faɗa ma mutane lokacin da muke jayayya waccan gwamnati, ina mataimakin gwamna, an zo ana ta maganar ko jayayya da gwamnati, ba ni ko jayayya da gwamnati gwamna, babu wani matsala. Shekara 7 ba a taɓa jin mu mun sa in sa da Abdulaziz ba. Ce to me ya kawo kan gani? Ce a'a, aƙida ce, ina ganin ga abin da zai kawo ma jihar Zamfara mafita. To mun samu saɓani, to kowa yana cin abin da aka yi. Lokacin da zahi ya zahi, sai suka zo suna cewa ka aje mukamin ka na deputy gwamna. Sun ce ni ko in kun cika ku je ku hitar da ni, ku ce ga kuɗi na saci kaza, na saci kaza, shi yasa za ku kore ni, sai ku impeaching ina kuna iya. Alhamdulillah, mun kare lami lafiya kan wannan. Yau jayayyar da mun kai ta yi ga wancan gwamnatin, da kuɗin mun ka sata, da tun wancan lokaci za su ta faɗi kaza da kai ba daidai ba, ka saci kaza, ka yi kaza. To alhamdulillah, na kare lami lafiya akan wannan. Shi ma wanga gwamna Matawalle, fata ta Allah ya sa ya kare lami lafiya. Sannan duk wanda ya zo yana cewar wane ya laifi, wane ya laifi, ya sani cewa shi ma in ya wuce sai an diba in ya yi laifin shi ba. To wannan zai ƙara sa mai ya taka tsantsan abin da ya yi.
Cece
Amma ni abin da kuma nake ƙara cewar Matawalle, ba zan iya ce mashi ka bar bincike ba ko kuma ka bar faɗin abun da aka yi.
An sace kaza.
Watakila kenan in na faɗi haka ko ni ma akwai inda ni ɗan taɓa sa hannu cikin misali akan wannan.
Kana da hannu a ciki. Na'am.
Amma abun da zan iya ce mashi cewa kan wannan abun ya hana shi sa gaba inda ya samu gaba.
Na'am.
Abun da muke fata mu ga jihar Zamfara mai zaman lahiya da kwanciyar hankali. Kashe-kashen nan, sata jama'a, an kai ƙarshen shi. Matawalle, sa gaba ka tabbatar da ka samu wannan. Abin da muke fata mu ga jihar Zamfara ta ci gaba, an samu ci gaba na tattalin arziki, kasuwancinmu ya dawo daidai, ya ɗore, ya ci gaba, nomanmu ya ci gaba, an samu asibitota, makarantun ne, komai ya yi kyawu. Matawalle, ci gaba da wannan, ka tabbatar da ka samu nasara akan wannan. So duk waɗannan hayaniyoyin da wasu abubuwa da za a yi, wanda duk an ka tabbatar da cewar ya yi ba daidai ba, wannan ya je ya bi hanyar shari'a da ta dace, a bi abin da ya kamata akan wannan. Amma kar wannan ya ɗauke muna hankali daga Zamfara, Zamfara, Zamfara. Mu ga cewa Zamfara ta ci gaba, Zamfara mai zaman lafiya da kwanciyar hankali, Zamfara da addini zai bunƙasa, Zamfara mai haɗin kai tsakanin al'ummarta. Ya aka samu wannan, mu muna jin daɗi, muna fatar ya kasance cewa an sami insha Allah.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattauna da muka yi da Malam Ibrahim Wakkala, tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, akan bikin cikar jihar Zamfara shekara 24 da kirkirowa. Malam, muna godiya da ka samu dama duk da short notice ka halarci wannan tasha tamu, kuma akalla muka taci ɗaya zuwa biyu domin faɗawa al'umma. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Thunder Blowers, ina godiya ƙwarai da gaske. Abinda ne daidai Allah shi ba da lada, inda kuma muke kurakurai Allah shi ya yi muna.
Amin, malam. A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo a akwatunan talabijin ɗinku, Anas Sani Anka ke muku fatan alheri, ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai su.
Ba wasa, TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder